نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى.
Azabar da ta same ku bima kuntum tafrahuna, saboda abin da kasance kuna alfahari da shi a nan gidan duniya na shirka wa Allah, har ya zama ma abun alfahari. Kun gane? Fil ardi, a doron duniya, bayan ƙasan ana nufin bayan duniya. Bi gairi haqq, kun yi wannan alfahari ba bisa ga al'amari ta farki na gaskiya ba. An gane? Shine bi gairi haqq, a bisa ga ainihin ƙarya, ba bisa ga ainihin tafarki na daidai ba alfaharin da suka yi. Don haka kuma abin da yasa azabar ta same su, aka ɗanɗana musu azaba irin haka, wa bima kuntum tamrahuna. Wannan ifrahi na farko da muka gani shine yin farin ciki. Shi kuma wa bima kuntum tamrahuna, da kuma abin da kasance kuna yi na nishadi. Nishadi alfahari ne, farin ciki ne da nishadi. Don haka kalmomi ne guda biyu. Wannan tamrahun, tsananin farin ciki, shine nishadi. Sau da haka dalilin haka kuna yin nishadi akan abin da yake na banza, na sabon Allah, na shirka da Allah, shi yasa azaba ta same su. Sai Allah ta'ala ya ce udkhulu, ku shigar da su, abwaaba jahannam, ƙofofin gidan wuta. Kaga ba a ce babu jahannam ba, sai aka ce ne abwa, aka ambace shi a matsayin siga na plural saboda ƙofofin jahannam da yawa ne, guda bakwai ne. Duk da wuta na ta takwas, aljanna na ta takwas, amma wuta tana da ƙofofi guda bakwai. Shi yasa da Allah ta'ala ta ce ku shigar da su ƙofofin gidan wuta, abwabu jahannam. Akwai laza, akwai sakara, akwai sa'ira, akwai hutama, akwai hawiya, akwai jahima, akwai jahannam. Wannan su ne ƙofofin wuta. Allah ta'ala ya ce ku shigar da su, udkhulu abwaaba jahannama, ku shiga, an ba su ku shiga ƙofofin gidan wuta, khalidina fiha, in kun shiga kuna madawwama a ciki, babu fitowa. Kun gane? Fa bi'sa maswal mutakabbirin. Allah ya ce tun da makoman masu girman kai. Girman kai ne ya hana su bin Allah a doron duniya. Don haka Allah ta'ala ya ce tun wannan makoma ta yi muni, a ce makomanka, ɗakin ka, ƙofar ka, gidanka da zaka zauna a jahannam ne, ko hawiya ce, ko sa'ira ce, ko sakara ce. To wannan makoma ta yi muni, sai da ita. Allah ka tsare mu. Don haka daga cikin ainihin abin da malam ya kawo muna na sharhi akan ayin da yanzu na karanta, yake cewa ai haddathana Mansur bin Ammar, haddathana Bashir bin Talha al-Jadami, an Khalid bin Duraik, an Ya'la bin Munayba, rafa al-hadis, hadisi mai matsayin marfu'i. An ce hadisi marfu'i shine wanda an jingina shi har ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce yunshi Allah subhanahu, yunshi Allah sahabata li ahli an-nari sauda muslima. Yan wuta suna gidan wuta suna neman agaji, zafi yayi yawa, za a ba su ruwa mai zafi. Tusqa min ainin an, ana shayar da su daga wani ruwa mai tsananin zafi in sun buƙaci ruwa. An gane? Idan suka buƙaci abinci kuma suna cin zaƙum ne. Yanzu ma da ya karanta muna inna shajaratar zaƙum ta'amul athim kalmuhul yagli fil butun ka ganyil hamim. Wato wani irin abinci ne kaman kaya, dan kafin ya kai ga makoshi, yakan kafin ya kai a ciki ya fasa makoshin ma. Sannan in ya shiga cikin ciki kuma yana tafasa, kamar yadda ka san in mace ta ɗora girki, wuta ta kai a digiri 100 na zafi. Kuna gani ba? Haka yake a cikin ciki. To in suka sha wahala, zafi yayi yawa, sai su dinga roƙon Allah ta'ala su ɗan samu sanyi. Sai kawai sai su ga girgije ya haɗu a samansu a cikin wuta. Don shi sahabata Sai Allah ya ƙago wani girgije mai kauri. Idan suka ga girgijen sai su yi farin ciki, amma wannan girgijen sauda a musulma, baki ne kiri. Ka san ko kai kaga hadarin yayi baki sosai, to hankalin ka sai ya tashi a nan ma duniya. Sai da ta Aisha radiyallahu anha ta ce ma'aikin tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, da ya ga hadari sai hankalin shi ya tashi, sai ta addu'a: اللهم إني أسألك خيرها وخير ما فيها وخير ما أرسلت به وأعوذ بك من شرها وشر ما فيها وشر ما أرسلت به. Wannan addu'a ganin hadari ke, domin hadari yana ɗauke da bala'i, ba san abin da ke ciki ba. Gani? Sai ta Aisha ta ce, ya Rasulullah, me yasa kake da kaga hadari sai ka hankali ya tashi kana addu'a? Yace kin manta akwai mutanen da suka ga hadari suna farin ciki, suna alfahari, suka ce haza aridun mumtiruna bal huwa masta'jaltum rihun fiha azabun alim tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha fasbahu la yara illa masakinuhum kadhalika najzi al-qawma al-mujrimin. Allah subhanahu wata'ala ya ce da suka ga hadari sai suka ce ai wannan ruwa ne za mu sha mai daɗi. Allah ya ce bal a'aha, ba su sani ba abinda suke ta ce ma annabawansu, in kun isa ai mana ruwan kaza mana, azabar ta zo. Ashe hadari na azaba ne. Da hadarin ya zo sai da ya rugurzo guzo, komai ba ka ganin ko kufansu ba alamunsu. An gane? Ya ce shi yasa in ya ga hadari yake addu'a. Da haka sunnan Allah ce a bayan doron duniya, in ka ga hadari iska ya fara kaɗawa, to ka dinga wannan addu'a: Allahumma inni as'aluka khaira wa khaira ma fiha wa khaira ma ursilat bih wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma fiha wa sharri ma ursilat bih. Domin iskan hadari yana ɗauke da bala'i kala kala, aljannu na tuwa ciki, mala'iku na ciki, ne komai yana ciki. An gane? Dan haka a gidan wuta da suka ga wannan hadari ya haɗu ga girgije a saman su yayi baki kiri, suna tsammanin za su samu ruwa ke. Wa yuqalu ya ahlan nar, sai a ce ya ku yan wuta, Allah ka tsare mu, ayi shay'in tatlubuna, me kuke so, me damuwar ku? Fa yadhkuruna biha sahabu dunya. Da suka ga hadarin sai suka tuna da yanda ake hadari a duniya, a sha ruwa a ji daɗi. Dan kwana kwanan nan da aka yi ruwan nan da aka yi ba ƙarfi sosai ba, amma saboda tsananin zafin da ake sai kowa ya ji daɗi, aka rage ma, aka rage zafi. Da aka sai su ce, sai su tuna da irin ruwan da ake yi na nan duniya, gari ya sanyi a ji daɗi. Fa yaquluna, sai su ce nas'alu barda sharab, ya Allah muna roƙon a zubo mana ruwa mai daɗi, mai sanyi, mai daɗin sha. Suna faɗin haka, fatamtaruhum, kawai sai wannan girgijen da ke kansu sai ya fara zubo da ruwa, amma ba ruwan da ka sani ba ne. Tamturuhum aglalan tazidu fi aglalihim, sai a yi musu ruwan sarƙoƙin wuta da wannan maruruwan da ke jikin wuyansu da makwafin da makaranta jiya, sai ya ƙara ƙaruwa, sai a ƙara yawan sarƙa, a ƙara yawan mai makwafin. Kaga babu zancen fita. Wasalasil, da wannan sarƙoƙi, tazidu fi salasilihim, akan wancan da ke kai, kai ba shi kare ba, wajen sai a fara yawan ruwan garwashi da wuta, roshi da wuta, sai a ta dinga a ganin da zuba musu wannan roshi da wuta. Yulhibun nar alaihim, yana zuwa sai wutar ta ƙara ci, tana ƙara kulluwa. Kaga yanzu abin da suka nema da samun sauƙi bai samu ba. Summa qila lahum, sai a ce musu to a aina ma kuntum tushrikuna, ina waɗanda kuka yi bauta a duniya, ina Annabi Isa da kuka kira, ina aljannu da kuka bautawa, ina kendir da kuke bauta, ina shanu da kuke bauta, ina gumakanku? Kun gane? Su kawo muku agaji min dunillahi, wannan kun bauta su ba Allah ba ne, kuma bayan Allah ne su. An gane ko? Qalu, sai su ce ya Allah, dallu Allah, mun neme su ma mun rasa. To haka yake, duk wanda ka bi ba Allah ba ranar kiyama sai ka yi da ka sai kuma sai ka neme shi ka rasa. Allah ya kiyashe mu. Suka ce kai da suka ji azab suka ce ya Allah, bal lam nakun nad'u min qablu shay'a, mu da man can ban bauta musu ba. An gane ko? Kazalika yudillu Allahu al-kafirina, idan haka Allah ke batar da kafirai. Zalikum, wancan naku, bima kuntum tafrahuna, abin da ya same su ɗin nan na azaba saboda sun kasance suna alfahari, ana suna farin ciki da shirka. Kafiri za ka gan shi yana farin ciki da kafircin shi, baya cin kunyan yin kafirci a duniya. Bi ghairil haqq, ba bisa ga gaskiya ba, ba bisa ga tafarki na daidai ba. Wa bima kuntum tamrahuna, wannan azaba ta same ku saboda kuna kafirci kuma har kuna nishadi.
Shi ne Allah ta'ala ya ce to dalilin da ya sa abin ya same ku, da haka yanzu ba za a ma saurari kawo hanzari ko uzuri ba, kawai udkhulu, ku shiga, umarni ne. Ina za su shiga? Abwaaba jahannam, ƙofofin gidan wuta. In sun shiga ciki, khalidina, permanent, fiha, a cikin ta. Fa bi'sa, tir, maswal mutakabbirina, makomar masu girman kai. Sai Allah ta'ala ya ce
فاصبر إن وعد الله حق فإما نرينك بعض الذي فإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإلينا يرجعون. ولقد أرسلنا رسلا من قبلك منهم من قصصنا عليك ومنهم من لم نقصص عليك. وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله. فإذا جاء أمر الله قضي بالحق وخسر هنالك المبطلون.
يقول تعالى آمرا رسوله صلى الله عليه وسلم بالصبر على تكذيب من كذبه من قومه، فإن الله سيجزي لك ما وعدك من النصر والظفر على قومك، وجعل العاقبة لك ولمن تبعك في الدنيا والآخرة. Allah ta'ala yana gaya ma manzon sa tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi cewa yayi haƙuri akan duk wani izgili da ƙaryatawa da kafirai Qurayshawa suke masa. Fa inna Allah, domin lalle shi Allah, sayajzi laka ma wa'adaka, Allah zai zartar, zai sakanka maka alƙawalin da yi maka minan nasari, na baka nasara, wazzafar, da cin ainihin galaba, ala qaumika, akan mutanen da suka bijire maka. Wa ja'ala al-aqibata laka wa liman tabi'aka fi dunya wal akhirah. Kuma ƙarshe na cin nasara, ƙarshe mai kyau zai zama gare ka da waɗanda suka ainihin bi ka. Sai Allah ya ce fasbir, ka yi haƙuri, inna wa'adallahi haqqun, lalle ne alƙawalin Allah gaskiya ne, zai cika. Kun fahimta? Fa in ma nuriyannaka, wannan in shar'iyya ce. Allah ta'ala ya ce manzo Allah su sallama kai haƙuri, alƙawarin Allah zai cika. Ɗayan biyu za ka gani: fa in ma nuriyannaka ma na ba'du ma na nuriyannaka ba'da lazina iduhum, ko dai za mu nuna maka wani ɓangare da abin da muka yi musu alƙawari na azaba tun kana raye, ka gani a idanka ya faru da su. Kun gane? Au na tawaffayannaka, ko kuma ba za ka gani ba, za mu ɗauki ranka bayan wucewar ka, za mu ɗanɗana musu azaba, su kuma ba za su dawwama a duniya ba. Fa ilaina yurja'una, za su dawo gurin mu, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Wala qad arsalna rusulan, Allah ya ce hakika mun turo da manzanni. Rusulan aka ce, manzanni. Manzannin Allah suna da yawa. Annabawa da Allah subhanahu wa ta'ala ya turo a duniya 124,000 wa minhum 25 rasulan. Akwai annabawa da aka yi a duniya guda 124,000 annabawa. Daga cikinsu aka zaɓi guda 25 a matsayin manzanni. Kuna ganewa? Akwai Suratu Yunus ta ambata mana guda 18 a jere, da kuma sauran da ya ce watilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim wa habna lahu. Kaga an ambaci Ibrahim, wa habna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qabl wa min dhurriyyatihi me Dawud wa Sulaimana wa Musa wa Isa, duka dai har zuwa ƙarshen ayan.
Guda 18 ne wannan aya ta karanta muna. Wannan duk manzannin Allah ne. Kun gane? Sai kuma sauran da suka zo daban-daban, irin Annabi Adam da su ainihin Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda Allah ta'ala bai ambace su ba a cikin wannan ayoyi, amma ambace su a sauran ayoyi a Qur'ani, suka zama guda 25. Sauran kuma gaba ɗayansu guda ɗari, guda dubu cikin dubu kenan da ɗari cikin 125,000, guda ishirin da 24, guda 25 su ne mai manzanni, kamar yadda Abu Zar Gifari ya rawaito hadisi ingantacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi yasa Allah ta'ala ya ce manzon sallama kayi haƙuri, saboda kafin kai ka zo, wala kad arsalna rusulan, mun turo da manzanni masu yawa. Akwai bambanci tsakanin annabi da manzo. Kaga shi yasa aka ce su annabawan gaba ɗayan su 114,000. Akwai wanda shi manzo ne kuma annabi, akwai wanda kuma annabi ne kawai amma ba manzo ba ne. To manzannin su ne wajen 20 da ainihin biyar. Mun turo da manzanni rusulan min qablika, kafin kai ka zo. Farkon manzanni a duniya shine Annabi Nuhu alaihi salam. Farkon annabawa, farkon ƴan adam shine Annabi Adam. Ku fahimta? Akan Annabi Nuhu alaihi salam aka fara manzanci na turo da sako, a turo mala'ika Jibril kawo masa sako, yayi kaza, yayi kaza. Amma sauran annabawa ne gaba ɗayan su tun daga Annabi Adam. A lokaci guda aka yi iya a ƙasa ɗaya, a guri ɗaya, sai a yi annabi da suka kai 10, kowa annabi. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya tashi turo shi, wa ma arsalnaka illa kafatan, sai Allah ya turo shi duniya gaba ɗaya, babu annabi a tare da shi, saboda darajarsa da fifikon wannan al'umma ta sa. Ka yi haƙuri domin walaqad arsalna min qablika min rusulan minhum, mun turo kafin zuwanka duniya akwai manzanni da suka zo min qablika, kafin kai ka zo. Minhum, daga cikin su waɗannan manzannin, man qasasna alaika, akwai wanda mun ba su labarin ka, shine muka ambaci sunayen wasu a cikin Alqur'ani. Akwai manzannin da annabawan da Allah ya faɗe su a cikin Qur'ani, ko kaman wa Annabi Nuhu, kaman Isa, kaman Ishaq, kaman Ibrahim, Yaqub, an gane, wal Yasa'a, irin su Yusuf, su Musa, kun gane? Wannan dukkan su annabawa ne kusan 25 Allah ya ambace su a ina? A Qur'ani. Shine ya ce masa akwai daga cikin annabawan da mun ba su labarin ka, mun baka labarin su. Amma kuma wa minhum, daga cikin annabawan da aka yi, man lam naqsusum alayk, man lam naqsus alayk, akwai wanda ban ma gaya maka su, sallallahu alaihi wasallam. Akwai annabawan da manzo ba ko labarin su bai ji ba. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan alkiyama ta tsaya, akwai annabin da zai zo wa nabiyyun ma'ahu rahatu, akwai annabin da zai zo da jama'a tawaga a bayansa da suka yi imani da shi, yana ainihin jin daɗi. Shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma Annabi Musa alaihi salam. Manzo Allah ne kadai ya fi Annabi Musa yawan mabiya da suka yi imani da shi a ranar tashin alkiyama. Domin manzo sallama ya ce sai an ce mini ka zo, sai na zo, rafa ilayya sawadun azim, sai a nuna mini wani duhun mutane, sai in ɗauka ce wannan al'umma ta ce. Sai Allah ya ce masa a'a, haza Musa wa qawmu, wannan Annabi Musa ne da jama'a. Sai a ce ni in duba nan, in na duba nan fara sai ga wani dandazon jama'a, nan ma in gani, sai a ce hazihi ummatuka, wannan ita ce al'ummarka. A cikin su akwai mutane 70,000 da za su shiga aljanna free, free of charge. Akwai automatic ticket da za su samu, ba a binciken su, kawai in sun zo wucewa ake, suna da fasi, kawai da sun zo an ba su za su wuce. Mutum 70,000. Hajiya, kina ciki? Eh, amma daga cikin sufansu an ce sun ba su da lafiya, ko magani ba sa nema. Kina ciki? Kawai ciwon kai sai dai kan ya fashi. Kuna gani ba? Ba sa shan magani daga cikin siffansu. Ala rabbihim yatawakkaluna, kuma ba sa sakiya. Ka san sakiya ko? Eh, wala yaktawuna kenan. In sun yi dan kankare ko wani abace a ji ai sakiya, ba sa sakiya. Sannan kuma wala yatatayyaruna, ba sa canfi.
Su ce kai, tun da ya auri matan nan ba ki ga ya fara lalacewa ba, ki ga arziki ya fara karewa ba. Ai tun da ka aure ne ka baka ga arzikin ka ya canza ba. A ba sa irin wannan. Kun gane? Sannan kuma ba sa sawa a yi musu addu'a. Su in ka je ka same su kai musu addu'a ba su hana, amma su su ce yi mun addu'a, su ba sa yi. Kuma in ciwo ya zo sai dai ya tafi kawai, ba su sha magani. Kawai tsabagen tauhidi da dogaro su ga Allah. Allah ya sa mu na ciki. Ɗazu da nace kowa ta ce tana ciki, da aka faɗi siffofin kuma sai kowa ga anya. Wa minhum, saboda haka da man lam naqsusu alayk ba, wasu ma ya ce sai aka tura masa wannan al'ummar sa dandazo mai yawa. Aka ce a ciki ma an ba da kyauta, akwai mutane 70,000 za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba. Da sun zo za a ce mu gani mu ce. Kun gane kuwa? Dama al'umma za Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce suna tashi gurrar muhajiri, masu farin danda, suna hasken annuri. Duk al'umman sallah za su tashi daban da sauran al'umma. Goshinsu da guragurin da suke sallah zai tashi yana kyalkyali kamar gwal. Manzon sama ya ce yana gane al'ummar sa da haka ne. Kun gane kuwa? Dan haka karki zo maki dinga kama goshin ki kina goga shi a ƙasa. Man lam naqsus alayka wa ma kana li rasuli, sai wasu ma ya ce daga ciki kuma akwai wa nabiyyun ma'ahum rahatun, wani annabi zai zo da ƴan mutane kaɗan tare da shi. Wa nabiyyun ma'ahu rajulani, ya ce sai a ga wani annabi da mutum biyu kada suka bi shi. Duk duniya bai daɗe yana kira, kawai mutane biyu ne tare da shi. Wa nabiyyun ma'ahu rajulun, wani annabi da wani annabi mutum ɗaya bisa, duk jama'an sa ɗan wuta ne. Wa nabiyyun laysa ma'ahu ahadun, akwai annabin da zai tashi kowa bai da shi, amma wannan bai hana shi annabi ne da cikar ni'imarsa da komai Allah zai ba sa. Shi yasa wa ma'anar rasuli illa al-balagul mubin. Shi manzo abin da ke kansa isar da sako, bai rage masa lada. Annabi Nuhu sai da shekara 1000 ba shekara 50 na wa'azi kawai, shekara 950 yayi yana wa'azi, amma mutane takwas kaɗai ya samu. Wasu ruwa da suka ce mutum 80. Kun fahimta? Da haka wasu annabawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce an gaya mai su, ya san su, wasu ma ba ambata mai sunan su sai ranar kiyama ka gansu. Wa ma kana li rasulin, amma ba wani manzo da yake da iko, an gane, an ya atiya bi ayatin, ya zo da wata aya, ba wai ta Qur'ani ba. Ayar Qur'ani kanta ba yi zuwa da ita, don kawowa ake yi. Abinda ake nufi da aya a nan ana nufin harkul ada, mu'jiza. Kun gane ko? Abin da yake saba ma al'ada. Kawai a ga mutum yanzu ya tashi sama, wannan ya saba ma ɗabi'ar ɗan adam. Ɗan adam baya tashi sama. Kun gane? Mutum ya ce maka yanzu nan cikin 5 minutes ko 10 minutes ya je Makka, ya wuce Falastinu, ya je saman ta bakwai, ya dawo, kuma yana kwance kan shimfiɗa. Ka sai mutum ya kwanta kan shimfiɗa, musamman ana zafi da tana yin ne, ita ma shimfiɗa sai ta yi zafi, sai an jima sai ta wuce. To duka ya je ya dawo, shimfiɗan bata ma wuce ba. Kaga bai wuce 10 minutes ba. Wannan ai ya saba ma al'ada. Haka aka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yayi Isra'i da Mi'raj, aka tafi da shi cikin lokaci guda daga Makka, Ka'aba, ya je Falastinu, Baitul Maqdis, aka tashi da shi sama, sararin samaniya, har ya je saman ta bakwai, ya je inda mala'ika Jibril ma baya wuce, a ce nan muke tsayawa, ya wuce, ya je ya dawo, kuma shimfiɗan bata bushe ba, ya ga Allah, bata wuce. Kuna gani ba? To kaga ai wanda ya haka, wannan ya saba ma al'adar ɗan adam kenan, ba tsafi ba ne kuma wannan, kawai abin da ya kamata a miƙa wuya a bishi. Kun fahimta? To ba wani annabi ko manzo da ya iya kirkiro wannan abu, shi ma kawai Allah ne ke sawa ya yi sai ya yi. Kamar Annabi Salih alaihi salam, ai mutanensa da ya ta kiransu suka ki, sai suka ce kalu ya Salihu, kai Sale, in kana so mu bi ka, kawai muna so mu ga ka fito da raƙuma a cikin dutse. Kaga sun faɗi abin da ba zai taɓa yiwa. Kun gane? Saboda abu mai tauri, abu mai rai ya fito a ciki haɗi zai yi wahala. Kun gane? Amma kawai da ya roƙi Allah, sai ga raƙuma tana fitowa a cikin dutse da ɗanta. Kaga wannan ya saba wa harkul al'ada, ya saba ma al'adar ɗan adam.
To ka'idar Allah a bayan doron duniya, in kuka nemi cewa a zo muku da aya sannan ku imani, to in ta zo ba ku imani ba, sunan ku sori, za a narka ku, sai a kawo su mutane. Wannan al'umma ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kadai Allah ya daga maka, amma su ma sun yi wanda muka karanta jiya. Allah ta'ala ce ma kana Allah yu'adhibuhum wa anta fihim wa ma kana Allah mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Amma kadai ne yasa Allah ya kyara al'ummar da an juyo da ita an halakar, shine saboda kana cikin su Allah ba zai halakar da su. Saboda na biyu, suna ma in dai suna istighfari, to halaka ba za ta same su. Kai istighfari ba kai aure ba. Idan kana yin istighfari, akwai bala'in da zai iya zuwa an kaddara ya same ka, amma yawan istighfarin ka sai Allah ya baka kariya. Allah ya ba mu ikon. Saboda haka babu wani annabi da yake da ikon ya zo da wata aya illa bi iznillahi, sai da izinin Allah. Fa idza jaa amrullahi, idan al'amarin Allah kuma ya faru, sai ayan ta sauka kenan, qudiya bil haqqi, Allah zai yi hukunci da gaskiya. Wa khasira, a lokacin ne al-mubtiluna, mabarnata, hunalika, a wannan lokacin, khasira, suke yin asara. Za su yi asarar rayuwarsu, za su yi asarar duk abin da suka tara na duniya. Ka ji Fir'auna, Fir'auna ya tara dukiya, ya tara duniya duk. Allah ya ce muka fitar da su min kunuzin wa makamin karim, suna cikin daraja, mulki mai girma da ainihin lu'ulu'i da ainihin daraja na arziki. Amma Allah ya ce a cikin wallahi muka kore su lokacin da kuma ne aka kashe su a cikin ruwa. Wa awrasnaha banu Isra'il, banu Isra'il Allah ya ce ku kwasa, an ba garabasa. Ku fahimta? Don haka malam yake cewa ai minhum man awhayna ilayka khabarahum, daga cikin annaba akwai wanda mun baka labarin su ya Rasulullah, wa qasasihim, da ainihin tarihin su, ma'a qaumihim, yanda aka gwabza da mutanen su, kaifa kadhabuhum, yanda mutanen su aka karyata su. Summa kanat lirrusuli al'aqiba wan nasr, amma duk in aka gwabza, ƙarshen cin nasara yana hannun manzannin Allah. Shi yasa kullum wanda ya bi Allah, ko da kaga kaman a ƙarshe kana ganin farko farko ba za a kai labari ba, shi zai ci nasara in dai mutum ya riƙe Allah. Wa minhum man lam naqsus alayka, daga ciki akwai wanda ban ba su labari ka, ban baka labarin su ba, akwai. Wa hum aksara mimman dhakara bi adafin adafa, wanda aka gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yawan su a Qur'ani, to wanda ba a ambata ba sun ninka su linkin bare. Ai yanzu na gaya muku adadi, kuna ganewa? Kama taqaddama tanbihu ala dhalika fi suratul nisa, kaman a can cikin suratul nisa Allah ta'ala ya faɗakar da mu haka. Wa ma kana li rasulin ɗin nan da ya ce an ya'ti bi ayatin illa bi iznillah, ay wa lam yakun li wahidin min ar-rusuli an ya'ti qaumahu bi khariqin la'ada. Wani annabi bai da ikon ya zo da abin da ya saba wa al'adar mutane sai da izinin Allah, illa an ya'zana Allahu lahu fi zalika, sai Allah ya masa izini akan haka. Fa yadullu zalika ala sidqihi fi ma ja'akum bihi. Kuma wannan na nuna gaskiyar annabin nan, tunda shi bai iya kawo wa, ya nuna da gaske ne shi daga wurin Allah yake. Kun fahimta? Don haka ya ce fa qudiya bil haqq, sai Allah ya kunci da gaskiya tsakanin mu'minai da kafirai. Wa khasira hunalika al-mubtilun, sai a wannan lokacin ne ainihin mabarnata suke asara. Allah ka tsare mu daga shiga ciki. Allah ya ce Allahu ne.
الله الذي جعل لكم الأنعام لتركبوا منها ومنها تأكلون ولكم فيها منافع لتبلغوا عليها حاجة في صدوركم وعليها وعلى الفلك تحملون.
Na'am.
ويريكم آياته فأي آيات الله تنكرون.
Na'am. Yaqulu ta'ala mumtannan ala ibadihi. Allah ta'ala yanzu yana yi muna gori a bisa ga bayinsa. Kun san abin da yasa aka haramta gori? In dai kai ba Allah ba ne, to baka cancanci kai ma wani gori. Kun ji? In dai kai ba Allah ba ne, to baka cancanci kai gori, don baka iya samar da Ni'imar da kai gori ɗin nan ba za ka iya samun da ita. Shi yasa ya ce la yadkhulul jannata ne mannanun ko mannan daban, namam daban. Namam shine annamimi, mannan mai yin gori. Kun gane? Ka ba mutum abu, daga baya ka goranta masa, bai da kyau, ka zubar da ladanka kuma ka samu zunubi. Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha kallazi yunfiqu maluhu ri'a an-nas. Yace ya ku masu imani, la tubtilu sadaqatikum, kar ku bata sadakokin da kuka yi da taimakekeniya da kuka yi ta alkhairi, kar ku bata shi bil manni, da yin gori. A yau za ta gaya muna haka bayan ta manta lokacin kafin mijinta ya zama kaza, ni ma ba a ba su ba. Duk ladan da kika, duk abin da kika ya lalace, ba ki da lada ko ɗaya. Wata ba gori za ta yi ba, kasa abin da za ta yi bil manni wal aza, wata cutarwa ne za ta ji, ba za ta yi gori ba, amma saboda tana taimaka mata kawai a aikace sai ta dinga yin wani abu na cutar da ita. In kuna cikin jama'a ne ce an yi magana ba haka ba ne, kaza aka ce, ba ta da ikon ta yi magana saboda tana wa taimaka mata, ya zama cutarwa. Da ba duk tana ya tallafa mata da wani abu da ba za ta yi mata haka. Ke ma mace ce ita ma ai, kamar yadda yake mace, ita ma mace ce. Kuna gane ba? Da haka in kin bata wani abu ya kamata ki goranta mata. Wala yasghar qaumun min qaumin wala nisa'un, Allah ya ce min nisa'in, kar wasu mata su dinga izgili da daga kafada ga wasu mata, in ji Allah. Asa an yakunna khairun minhum. Allah ne ya ga daman ya juya al'amari tafiki fantamawa, Allah ya canza abu. Kun gane kuwa? Da haka mu hattara, Allah ne yake da wannan damar yi ma mutum gori. Duk abin da ka yi wa ɗan adam kawai ka yi mai, an wuce wuri, kar ka waiwaya. Ai an gama biyan ka, da ka yi an biya ka, da ka dawo kai magana sai a kwashe ladan, sai kuma a rubuta ma zunubi. Kun gane? Kuma ka san mata mun yi gori, kuma haka ba ne? Ba a yi. Allah ne, siffa Allah ne, shi kaɗai yake yin gori. In kama mutum abu kai mai dan Allah ka wuce wuri. Sai ai ba ku ji abin da Mansur ya faɗa ba. Mansur ya riga ya ce yadda yadda uliya khairun min yadda sufla. Hannun da ke yi haka ya fi alkhairi da wanda kullum ne haka yake yi. Ai ka riga an ɗaga ka, shikenan, ka wuce wurin, ka zama babba. Ai ba sai ka da ka dawo kana yaro da ƙaramin mutum kake, ka kaskanta. Sai Allah ya juye abu. Kun fahimta? Don haka Allah yana yin gori, ya ce Allahu, Allah nan shine allazi wanda ja'ala lakumul an'am, wanda ya sanya muku dabbobin ni'ima, ya halitta muku dabbobin ni'ima. Kun san dabbobin ni'ima? Kamar ne kuna bi su fara bari, kamar shanu, rago, tinkiya, akuya, bunsuru, raƙumi da raƙuma. Guda nawa kenan? Guda takwas kenan. Samaniyata azwaj min ad-da'n ithnayn wa min al-baqar ithnayn. Qul adh-dhakarayn harrama am al-unsayayn amma ishtamalat alayhi arham al-unsayayn nabbi'uni bi ilmin in kuntum sadiqin. Wato a cikin shanu akwai biyu, a raƙuma akwai biyu, a awaki akwai biyu, a ainihin cikin tumakai akwai biyu. Guda nawa kenan? Takwas. Raƙumi da raƙuma, sa da sanuwa, bunsuru da akuya, sai rago da wannan su ne an'am, dabbobin ni'ima. Dabbobin ni'ima, duk cikin dabbobi babu wanda naman su da suke da albarka kamar wa'annan. Su suka fi kowanne albarka. Kun gane? Kuma wannan da Allah ya sanya muna ni'ima ne a gare mu, ya zama za a iya, akwai abin da za a iya yankawa a ci. Kun fahimta? Sannan a cikinsu wannan dabbobin ni'ima Allah ya kwarara albarka a ciki. Albarkar da Allah ya sa suka fi kowane dabba albarka. In ka kalla da jakai da ainihin shanu, wanne suka fi yawa? Garken shanu da garken jakai. Shanu, ana cin jaki ne? Eh? Ba a cin jaki ba? To amma kare ba, Kaɗan akwai masu cin kare ɗan kaɗan, ko ba haka bane? Akwai kafirai arna, ko cikin arna ba kowa ke cin ba kare ba, ba kowa ke cin jaki ba. Amma abin da zai baka mamaki, kariya, in kun binciki wanda suke zuwa farauta, masu aje kariya na mace, takan haihu a shekara sau biyu, kuma wani kalan sai ta haifi 'ya'ya 12. Ba ganin ruwanta da yawa ba haka a jere? Hikima ne, saboda in ta tashi haihuwa ba ɗaya take haihuwa ba, tana haihuwa in an kai mata nono ɗaya ko biyu kamar na ɗan adam, to 'ya'ya 12, yaushe wani zai jira wani ya sha? Kaga wannan hikimar Allah ne. Kun gani? Sai ta haifi 'ya'ya 12, kowanne akwai inda zai kama shi, kuma ta ƙara haihuwa wasu 12. Kaga an samu 'ya'ya nawa? 24 a kariya ɗaya a shekara ɗaya. Amma sanuwa nadir, kaɗan ƙwarai ake samun samu da take haihu 'yan biyu. In mata haihu za a dinga magana, ai samu ta 'yan biyu take haihu. Amma ku yi tunani da kyau ku gani yadda kuke ganin a garken shanu na wucewa. Akwai fulatin da za ka yi shi da garki, kashi an ce saniya 1000. Wallahi ka je kwata ka bincika, a mahauta su gaya maka adadin naman shanu da ake ci a garin Abuja gaba ɗaya, sai ka yi mamaki a kullum. Amma ku ji yadda albarka take ciki, kullum sai ki kariya kuma yawa suke, amma karen ba a ci kuma a rasa inda yake, saboda Allah ya kwashe mai albarka, babu ni'ima a cikinsa. Kun fahimta? Don haka Allah shi ya halitta muku dabbobin ni'ima wanda kuke cin abinci, cin naman su. Na farko, litarkabu minha, bayan an ci nama kuma a hau. Daga cikin dabbobin ni'ima wanne ake hawa? Ana hawan raƙumi kadai? Samuwa ba ku cikakkin Fulani ba inda ba ku san ana hawan saniya. Ba akwai katon sa ba yayin irin Fulani sun tashi daga ruga za su je kaza, an ɗan ɗoro wani abu daga wani an ɗora yaro ko wani abu a kan shi na samuwa. Kun gane? Kaga ana hawa, to amma wanda aka fi hawa ya ɗauki kaya mai nauyi shi ne raƙumi. Har ana kiransa da cewa safinatu sahara, jirgin sahara. Yadda ka san jirgi a cikin jirgin ruwa akan ruwa, haka raƙumi yake a cikin sahara. Shi wata irin halitta ce ta dabba wacce duk dabbobi ba wanda ya kai shi. Shi yasa sunansa Allah ya fito da shi a Qur'ani, kuma ya ce na daga cikin imani ka tsaya kai tunani akan halittar raƙumi. Kun fahimta? Ya ce afala yanzuruna, yanzu su Qurayshawa, domin su suke da raƙuma, yanzu ba za su dubi ba ilal ibili, bari ku fassara ne ko, ilal ibili kaifa khuliqat, zuwa ga raƙuma yadda aka halicce su. Ya aka halicci raƙumi? In ka kalli raƙumi, dogo ne, ga ci dogon wuya, kun gane, ga ƙarfi. Ba shi ne abin da zai baka mamaki. Ayan da take cikin raƙumi shi ne shi baya mutuwa, kuma dabba ne. In aka haifi raƙumi a yanzu yana shan nono, sai kai kai masa mugunta, ya kalle ka sau ɗaya sai ya ajiye abin, ya gane. Da za a shekara 20 sai kuka haɗu, to kar ka kusance shi, sai ya rama, sai ya rama. Kuma ramuwan nan da wahala ne kashe ka, domin ya kama mutum sai abin da Allah ya yi. Kun ga shekara fiye da 20, tun yana ƙaramin yaro, yana jinjiri, kun ga bai manta ba. Sannan shi ne wanda cikin dabba zai iya tafiya akan tudu, yashi, duwar wasu, hako, kowane guri na kuma zai iya tafiya. Amma doki baya iya tafiya da kyau cikin yashi, shigewa yake, saboda kwakwato ne ni nashi yana shigewa. Amma shi raƙumi da aka yi shi sai aka yi masa mai nan ɗinsa kamar flat ne nan, a gaba kuma akwai wasu kamar yan yatsu haka. Dan haka in ya zo kan yashi kawai hawa yake yi kamar yana kan tiles. Kuma kan dutse ma in ya zo kawai wannan abun nashi baya jin zafi, zai ɗora sai ya wuce. Sannan yana tafiya, an kira shi da safinatu sahara, jirgin sahara, saboda shi in yana tafiya sahara, ƙasa kuna gani da ke tasowa, an gane, ya cika mutum ido. To shi raƙumi a sahara, in an sake ka a sahara za ka iya kaɓata ka rasa inda za ka yi. Shi in ya bi guri so ɗaya ya gama ganewa, kuma a cikin sahara. Iska in ya taho sai ya sauko, yana da glass a idansa, kamar yadda in idan ku sun samu matsala kuna sa glass.
So haka shi ya shiga sahara, Allah ya masa glass, yana shiga baya sako shi sai a sahara. Kan sai ya sako shi, sai ya sa glass din, sai ya dinga tafiya. Afala yanzuruna kaifa khuliqa. Kuma in za a yi wata 3 ana tafiya bai sha ruwa ba, bai damu ba. Babu dabbar da take wata 3 a jere bata sha ruwa ba sai shi. Saboda shi yana da reservoir. In ya je shan ruwa zai iya shan bucket 10. Raƙumi in ya sha ya sha ya ƙoshi, akwai wurin da yake ajiye ruwa. To nan ruwa in ya ajiye shi a salkansa na wurin ajiye ruwa, in aka shiga sahara ya sha wahala ya ji kishi, kawai sai ya dawo da ruwan ya sha ya ƙoshi. Kun gane? Afala yanzuruna kaifa khuliqa. Sannan a yi masa lodin kaya mai nauyi kuma ya ɗauka ya tafiya da shi tsawon wuri. Kun gane? Wannan dabbobin ni'ima ne, kuma a yanka namansa a ci. Sannan namansa, abin da zai baka mamaki, wani karan kitsan da ake kawo mutane na cewa ga kitsan zaki guda baya bi, mafi aksari cikin 99 da ake tallan shi a kasuwa ina ne? Ƙarya ne, kitsan raƙumi ne. A ina je ga zakin ya kaso shi a yanzu da shi? Mafi aksari kitsan raƙumi ne. Raƙumi, abin da zai baka mamaki, bai bin shekara 5 ko nawa bane ya taɓa gani a gida, ni ban sani ba. Sai ai in dai raƙumi wasashe ne, ba wai wanda yake mara lafiya ba, in an yanka shi to za ka ga raƙumi an yanka, ga shanu an yanka, ga kaza, za ka kuda na ta bin naman shanu, amma ba za ka bi kwara ɗaya ba akan naman raƙumi. Ba wanda zai kore shi. Za naman shi na jama'a ba su taɓa ba, saboda yana taɓawa zai mutu. Na ga wannan ido. Ai raƙumi daban ne. Nonon sa ba sai da ya zama kamar gwal ba, saboda sanadarin da ke cikin nonon raƙumi. Shine dabbar da babu wani ice da baya ci. Shi ya zo ice da kaya da komi kama zai tamne ya ci. Akwai bishiyar da rago ko tinkiya ko sanuwa suna cin shi, ko awa ɗaya ba za su ƙara a duniya ba, za su mutu. Raƙumi kuma sai ya ci, sai ya kwana lafiya. Shi yasa ake samun magani cikakke a jikin raƙumi, saboda asalin magani da kuke gani a jikin ice yake. Magani kowane iri, ko da kun ga an yi packaging ɗin shi, an fitar da shi, tace shi aka yi, asali 'ya'yan itatuwa da ganyen ne aka ciro. Mu ai babu da ci gaba ne, amma duk magunguna muna da shi. Ba kuka ake zuwa ana kwashewa ba a nan kuma a sai mu da ɗaya da mun fita waje da tsada a yi packaging a gyara ta, baka san kuka ba ce. A ce mana ma kuka akwai aljannu a ciki, ba a zuwa guri in ka ce ba ko aka ba. Duka itatuwa ne. Duk wani magani da gani ice a ciki Allah ya sa magani. To shi yana cin kowane ice, dan haka ashe za a samu magani a wa kashinsa ma magani ne. So shi raƙumi babu wani abu nashi wanda ba magani ba. Ai saboda ice yana magani ne yasa zuma ta zama ne. Ba ku ga Allah ya ce ba, ita zumuwa a cikinta Allah ta'ala ya ce shifa'un linnas, fihi shifa'un linnas, yakhruju min butuniha sharabun. A cikin cikin kudan zuma wani ruwa na fitowa, abin sha ne, waraka ne ga mutane. Don me zan waraka? Shine kowane irin fulawa da fure na ko ina bi take ta shanyo ta zo da shi. To kuma shi magani da cikin ice, saboda za ta haɗa shi a wuri ɗaya, kuma Allah ya sa mata abin tacewa, sai ta tace. Kun gane? Don haka Allah ta'ala ya ce yana yi mana gori. Allah ya cancanta yi mana gori ko bai cancanta ba? Ya cancanta, ba ma biyan ko sisi. Don haka Allah ta'ala ya ce ja'ala lakumul an'am, Allah ya halatta muku dabbobi na ima, litarkabu minha, dan ku dinga hawa. Yanzu mun ga ana hawan me? Raƙumi ya ɗauki kaya mai yawa. Ba ku sani ba, ai da ba jirgi ba asali, da ba jirgi ba hoto. Wannan raƙuman da su aka yi aiki, da raƙumi ne aka kawo addini a Najeriya, saboda sun kwaso kayayyaki da ƙasashen Laraba suna shigowa Afirka suna siyarwa. Akwai har sahabin da ya zo har Najeriya. To wurin wannan kayan ba wanda zai ɗauka maka da wannan kayayyakin da raƙuman da su ake ainihin ɗauka. An gane? Sai ƙananan jiragen da ba a rasa ba a cikin teku suna ɗaukan kayan. Wa minha ta'kuluna, kuma daga cikin jikin naman su kuke ci, a ci nama. Kun san cewa inda babu dabbobin ni'ima za a koma ɗan adam yana cin ɗan uwansa ɗan adam?
Gani da za ki ɗanyi ki yajin aiki na cin nama mana na wata 3. To in mijin ke sake kika cije shi, sai a kashe asibiti. Kuna gane kuwa? Akwai ɗabi'un da ke cin mutane ba, akwai ɗabi'un da ke cin mutane. Kuna ganewa? Don haka wa min ha ta'kuluna, daga jikin dabbobin ni'ima kuke cin ainihin wannan nama. Amma da za a ce a baka naman jaki, sai ka ga ba za ka iya ba, amma sai ka ji daɗin ka samu naman rago. Wannan ni'ima ce ta Allah subhanahu wataala. Walakum fiha, har yanzu ana gaya mu ni'imomin da suke jikin wannan dabbobin ni'ima. A jikin su, walakum, kuna da, fiha, a cikin su, su dabbobin ni'ima, manafi'u, ababen amfani daban-daban. Idan kika je Wuse Market, jakar da tafi kowace tsada ita ce wacce ake da fata, in ba ki sani ba. Takalman da ya fi kowane tsada shine wanda aka yi da fata. Kuɗi da kuke gani, akan haɗo wani sanadari na fata a jikin shi. Wannan kuɗin na takarda da kuke gani wurin yi wannan sabon kusa a nan gurin. Da ya gama jirgin, ba mai, ba komai, sai Allah ya ce ga abin da za ka faɗa jirgin zai tashi. Ka ce bismillahi majriha wa mursaha, ce da sunan Allah za ta tafi, za ta yi kuna kuma za ta tsaya. Kuma ruwan da jirgin ya hau, har abada ba za a taɓa wani jirgi da zai hau ruwa ɗai bisa miliyan ma irin shi. So da jirgin ruwan Annabi Nuhu ya hau ruwan tufan ne, ruwan tufan kuma sai da suka haɗe duniya duka, bishiya sai da ta haɗe, ba ko ina akwai shi. Domin Allah ce ƙasa ta fashe ta amo, sama ta fashe ke da ruwa, kuma in sun zo kar ƙasa ta sha, ita ma ta fito da nata. An ce sai tsuntsu ya yi tashi sama, ya yi yawo, ya nemi inda zai sauka, fikafikin shi sun gaji, sai ya kasa wurin da zai sauka, dole zai fada cikin ruwan ya mutu. Ba wanda suka samu tsira sai wanda suka shiga cikin wannan jirgin nawa? Annabi Nuhu. Allah ya ce sassaƙa shi, yana wuyar gama haɗawa, suna shiga ciki, Allah ta'ala ya ce ka ce bismillah majri hawa musa. Da ya faɗi bismillah, sai kawai jirgin ya fara tafiya. Sai ga jirgin shi kadai ne a duk duniya, sai mutanen da ke ciki kadai suka tsira. Kaga shi ya fara yi. To wannan hikima ce ta sa ai jirgi, ka kalli abin da ake ɗoro masa, manyan injinoni da motoci, duk a jirgin ruwa ake kawo. Ya hau sama amma baya nutsewa. Wannan fa ba ƙwarewa ɗan adam ba ne fa, Allah ne fa. Amma da za ki ɗauki ɗan dutse kamar haka, sai ki saki a cikin ruwa, kawai sai ya dutse kasa. Amma jirgin Allah ke tare shi, baya nutse, sai ya kawo. Allah yana sane da wannan, yayi ne don ku dinga samun sauƙi na rayuwa. Ko za ku tunani sai ku ce kai, Allah da ya yi haka ya kamata a bi shi. Allah da ya yi haka, in zan yi abu ya kamata in tuna. Kuna ganewa? Wa yurikum, irin haka ne Allah yake nuna muku me? Ayatihi, ayoyinsa. Eh, fa ayya ayatin lahi tunkiru? Daga cikin ayoyin Allah wanne ne kuke musantawa, wanda kuna ganin cewa ƙarya ne? Tashin jirgin a sama, ko kuma yadda raƙumi yake ana ɗora masa kaya da cin abincinsa? Wace ayoyin Allah ya kamata a ƙaryata? Bai kamata a ƙaryata ko ɗaya daga ciki ba. Ya kamata ya zama abin gamsuwa ne, abin gaskatawa. Ai hujjajihi wa barahinihi fil afaqi wa fi anfusikum. Allah ya aje muku dalilai a sassanin duniya ko ina, kai har a cikin karan kanku akwai aya da take nuna akwai Allah. Shine Allah ta'ala ce wa fi anfusikum afala tubsiru. Ga kunan a karan kanka, kalli kanka, zaka gane cewa kai Allah gaskiya ne. Ana sha buga muku misali, yanzu a cikin masallacin da mafi karanci za mu kai mutum 50, karanci ke da kun yadda. To da za ka yi haka, ka kalli hannunka nan, zanen hannu wannan, wannan zanen hannu, ba wanda na shi yi kama da na wani duka duniya. Kai ba na wani ba, na ma na hagu bai yi kama da na dama ba. Ka kalla ka gani. In ka kalla, Allah ne ya ce wa fi anfusikum, ku duba a karan kanku. In ka duba nan, in ka duba wannan, ka duba zanen hannu, kowa ya duba nashi ya gani. Ga ai karatu ne, tafsiri ne, ba ku tuna Allah ba. Kowa ya duba, kowa ya duba nashi ya gani. Wanda na ta yi daidai ta zo, zan ba ta kyautar 5,000 yanzu nan, da gaske fa.
5,000. Ashe ba ku son kuɗi. 5,000. Malam Isa ya ce ya ƙara 50,000. Mun san ya fi ni kuɗi. Da kuɗin ɓoye ne. Wata ci 5,000? Kun gane? Kun ga babu ko? Bayan shi yasa kuke ganin ana tamfirin. Kawai in ka ɗora kai kaɗai kake da shi a duniya, duk duniya ba irin naka. Duk duniya ba wanda zai yi irin naka. Kai ɗora naka wani ya ɗora, ba wanda zai yi irin naka. Wannan kaɗai ya kamata a sallama ma Allah subhanahu wa ta'ala, a gode masa akan al'amura da yayi. Shine wa fi anfusikum, a cikin kanku ma akwai aya, ba kwa gani ne? Afala tubsirun, shin ba kwa gani ne? Maza suna yin aski, su aske gashi sai ya ƙara fitowa. Kasan mata ba su aske kai. Kun gane? Maza sai su aski kawai sai kuma gashin ya ƙara fitowa. Amma gashin nan ba a cikin kulwa yake ba, kawai fitowa yake. Wurin cire farauta sunna ne a dinga cire kumba, maza da mata ne wannan. Duk matar da take bari kumba tana yin tsawo ta yi kokoyo da kafirai, kuma kazanta ne. Ko me ko jan baki ko jafarce da kike sha masa ban duka kazanta ne. Kun gane? Manzon sallah ce cikin sunnan annabawa, sunnan musulunci ana cire kumba. Da haka wanda take bari kumban tana yin dogo ana da kokoyi ne da kafirai arna su suke yi haka. Kun gane? Musulmi baya yi, yankewa ake. So yanzu in ka yanke ka ba da lokaci zaka ga ko ta karawa tsirowa, ka ƙara yankewa ta fito, kuma in ka taɓa nan ba za ka ji kumban ba. A nan ba daga nan take fitowa. Kuma ga tana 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 kana ba da ruwa ne wannan. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Ba za ku yi mamaki, ba za ku ba kwa gani ne ga aya a tare da ku ji Allah. Kun gane kuwa? Akwai wata aya tare da dan adam, shine yawu na bakin mutum. Yawu na bakin mutum. Ai yawu ba daga cikin ciki suke fitowa ba. Kawai jin su kake suna zuwa. Kun gane? Ko ba sa karewa. Kuma ni'ima ne ga dan adam. Da za su tsaya maka sai ka sha wahala. Bal ma wani ma zai iya mutuwa. Ba gani bai ana azumi sai ka ce duk baki na yawa. Duk ni'ima ne, afala tumsiruna, ba za ku tuna ba, nawa kuke biya? Kyauta. Amma kuna ganin free ne kuwa? Free ne? Wannan kyautar free of charge ne? Eh? Ah, free ne mana ba, kuna biya ne? Kuna biya? To kinan free ne. A ba free ba ne. Yanzu dai za ka ci, amma in ka mutu za a tambaye ka. Suratul Takasur, Allah ta'ala ya ce min, summa la tus'alunna yawma idhin anin na'im. Wannan ni'ima ce, to kuma kowace ni'ima sai Allah ya tambaye ka akan. Kun fahimta? Allah ya kara mana ɗaukaka. Sai Allah ta'ala ya ce ne,
أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم كانوا أكثر منهم وأشد قوة وآثارا في الأرض فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون. فلما جاءتهم رسلهم بالبينات فرحوا بما عندهم من العلم وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Na'am.
فلما رأوا بأسنا قالوا آمنا بالله وحده وكفرنا بما كنا به مشركين.
Na'am.
فلم يك ينفعهم إيمانهم لما رأوا بأسنا.
Na'am.
سنة الله التي قد خلت في عباده وخسر هنالك الكافرون.
Masha Allah, Allah ya karanta mana ayoyi har ƙarshen sura. Allah ta'ala ya ce, afalam yasiru fil ardi, to shin yanzu ba za su yi yawo tafiya a bayan ƙasa ba?
Ba za su yi tafiya a bayan doron duniya ba, fayanzuru, su je su duba su yi nazari, kaifa kana aqibatul ladina min qablihim, yanda ƙarshen al'amari ya kasance ga waɗanda suka riga su duniya. Kun san ko da suwa ake magana? Ana magana ne da ainihin kafirai Qurayshawa. Allah ta'ala ya ce yanzu ba za su tafi su dubi ba, a gefen su sun yi tafiya kaɗan za su ga yadda aka yi wa Samudawa, za su ga yadda aka yi wa Adawa. Shine Allah ta'ala ya ce ba za su tafi da kansu ba su Abu Jahl su dubi su gani kaifa kana aqibatul ladzina min qablihim, yanda ƙarshen al'amarin waɗanda suka riga su duniya ya kasance. Kuma duk da cewa kanu aksar minhum, sun fi su yawa, sun fi su yawa. Al'umma da aka yi da sun fi su, wanda aka yi yawan Ada da Samuda sun fi su yawa. Aksara minhum wa ashadda quwwatan, sannan kuma sun fi su tsananin ƙarfi. Duk ƙarfin ɗan adam a cikin adam da aka yi, ba wanda ya kai ƙarfin Adawa da Samudawa, saboda ƙarfinsu su in sun je za su yi gini ba sai an kawo ainihin wani injin da zai tsaga, a'a, kawai za su samu katon dutse kamar na zubarin nan. In sun je kawai mutum zai sa hannunsa ne ya yi haka ya cire yanzu nan da hannu. Jabu sakhara ne bilwad, suna fasa dutse da hannayensu, su fitar da tun da drum flat, su fitar da bene, su fitar da waye. Daman kuma in kuka lura dutse na da wani abu, ai a jikin dutse aka sato wannan abin da kuke gani. Duk wani POP da wani decoration da ake yi dukkansa da kuke gani a cikin dutse ne. Domin wanda suke can da asali in sun zo dutse suke fasa da hannunsu. Dutse da ka tsage shi zai baka kalo kala kala. In suka fitar da shi sai ya zama yana ba da kwalliya mai kyau. Shi za ku wani tiles ɗin nan da ake sawa kala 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 kala, asalin ci gaban da ne. Ai duniya tana komawa baya ne, ba wai tana ci gaba ba. Wayewar da aka yi a da ya fi na yanzu ba. Kun gane? Haka Allah ya faɗa. Da haka idan suka fasa dutse, a cikin dutse ba sai sun yi fenti ba, dutsen kanshi fenti ne, sai ya ba da kala mai kyau. Shi ne yasa kuke ganin wannan tiles ɗin da yanzu aka yi da tiles a sa kala kaza ya ta badawa. Da su ba sai sun sa a cikin dutsen yake, kuma da hannu suke fasawa. Shine wa ashadda quwwata, sun fi tsananin ƙarfi, sun fi Qurayshawa ƙarfi, amma Allah ya bar su. An ce ba'ade ne idan yana tafi zai tsaya da kanshi ya kalli kilan jikin shi saboda girman da Allah ya mai, sai ce ka man ashaddu minna quwwa, waye kai mu ƙarfi? Ka san duk abin da yasa dan adam zai tsaya ya tunani akan wani abu ya ce waye kai shi, to ba ƙaramin abu ne. An gane? Suna da girma na fitar hankali. An gane? Da haka yin suna tafiya sai mutum ya tsaya kalli sai kila da Allah ya mai, sai ya ce man ashaddu minna quwwa, akwai wani wanda zai muna barazana, akwai wanda ya kai mu ƙarfi ne? Sai Allah ta'ala ya ce awalam yarau anna Allah allazi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa. Su sun manta Allah da ya halicce su ya fi su ƙarfi. Da Allah ya tashi rugurugu da su, me ya faru a cikin suratul Nur? Allah ta'ala ya ce ne a suratul Haqa ko wa amma adun fa uhliku bi rihin, a'a, wa amma samudu fa uhliku bi taghiya ko wa amma adun fa uhliku bi rihin sarsarin atiya sakharaha alaihim sab'a layalin wa samaniyata ayyamin husuma fatara alqawma fiha sar'a ka'annahum a'jazu nakhlin khawiya. Sai Allah ta'ala ce fa hal tara lahum min baqiya. Allah ya ce wa amma samudu fa uhliku bi taghiya. Su samudawa da Allah ya tashi musu yadda ya musu shine tsawa aka yi musu, sai Allah ya sa garin ya ɗauki ɗumi. Samudawa su ne mutanen Annabi Salihu har da su. Daga da azaba ta tashi kawai sai Allah ya ɗauki ɗumi, gari ya kwashi zafi. Dan Allah zafin da muka ɗanɗana a kwanan bayan nan, ai sai kowa ya tuna da jahannam ko? Allah ka tsare mu. Eh, sai mutum ya tuna da tsayuwar da za a yi kiyama. Rana tana sama ma inda ana shan wannan zafi, ina ranar da ta zo kuma daidai koto, ina za a shiga? Da haka da gari ya ɗauki ɗumi kawai sai Allah ya yi musu hadari, sai girgije ya haɗu. A nan kenan girgijen nan ba matsala ne ba, ya samu Allah ya ce a dinga addu'a yan ga giragizai.
In Allah ya ga dama sai muku ruwan kankara, kankaran nan ta zama kamar dutse in ta faɗo. Kankara ba da kuke gani, asalin ruwa ko dutse ne fa, haka Allah ya kira shi. Dutse ne mai nauyi, min jibalin. In Allah ta'ala ya tashi wa sai ya shayar da shi, sai ya narkar da shi gwargwadon yadda mutane ke so. Allah ya tashi azabtar da ku, sai a dinga gutsuro shi yana faɗowa. Ba kwa jin gurare da dama za a yi ruwan kankara ya dinga fasa duk wasu, ya fasa motoci da ɗakuna duka a mutu. Allah ya ci dama haka yake. Haka sai Allah ya haɗa hadari. Tun da hadari ya haɗu, garin ya kwashi zafi, da ka je ƙarƙashin inuwan girgijen sai ka fi sanyi kamar ka shiga yin. Sau da haka duka sai suka taruwa a ƙarƙashin wannan inuwa. In kana wajen zafi kamar ya kashe ka, kowa sai ya zo ciki. Sai da Allah ya bar su sun taru sun cika, kowa yana gurin. Shi yasa wala ya amanu makrun lahi illa al-qawmul kafirun. Ba wanda zai iya amintuwa da makircin Allah sai kafirai. Don haka da suka shiga suna jin daɗi, ashe bala'i kawai. Amma sa'udu fa uriku bi tabiya, sai kun san wannan tartsatsin da ake yi ko in ana ruwa, sai Allah ya musu tsawa. Da aka yi musu tsawa gaba ɗaya sai suka ruguguje, suka yi pieces, suka watsa. Allah sai ya halaka su. Su kuma Adawa da ke tafiya suna jin waye kai su ƙarfi, kuna ganewa? Da Allah ta'ala ya tashi sai Allah ta ce wa amma adu fa uliku bi rihin sarsarin ati. Adawa Allah ya ce mun halakar da su da iska. Iska ne, wani irin iska ne aka yi baka ganin hannunka, yana kwaso ƙasa da komai, kuma an yi shi 7 days, dare 8 wuni 7. An gane? Sab'ata ayyami wa samaniyata ayyami. Eh, amma adu fa uliku bi rihin sarsarin atiya sakharaha alaihim sab'a layalin, afwan, dare 7 wa samaniyata ayyamin, da wuni 8 akai ba a iska kawai. Da iska ya fara yawa, tun da na ce muku idan ba aji guda ɗaya ya tsaya nan sai ya tare mu, mu kasa ganin abin da ke gaban. Da haka da iska ya taso sai suka yi kira, suka ce a fito wajen gari, suka dinga kama hannayen junansu don su tare iskan kar ta yi musu ɓanna. Allah da aka fara sakin iska suna ga kamar abin da wasa, yanzu iska za ta tsaya ina, sai karuwa ta kai. Aka fara, aka ƙara tashi, iska ya ki tsayawa. Da Allah ta'ala ya tashi ya ce haka iska yake zuwa ya ɗauke a adi, ya sama da shi, ya kace kace da shi, a cire hannu daban. Da suka ga haka ya fara faruwa sai suka fara gudu. Sai su zo su haƙa rami su shiga, sai sun sa kansu, iska sai ta ciro mutum ta cirke shi daga cikin rami da ya shiga. Samaniya ta ayyamin husuman, kai tsaye tuna tafiya kawai ba tsayawa. Allah ta'ala ya ce sai ga su sun waye gari ba abin da kake gani sai kufansu, da wancan can ya faɗi can, wannan ya faɗi can. Allah ya ce to kai Abuja da kake barazana wa manzo Allah sallallahu, ka kai su ƙarfi ne? Ka kai su tara dukiya? Ka kai su ƙwarewa da technology na gini? Fa hal tara lahum min baqiya? Yanzu kaga ba aje ɗaya da ya rage a duniya akwai? Babu. Allah ya halakar da su. Daga tun da ku ba ku kai ba, ku ba fa za a halakar ko fa bi Allah. A lokacin ana ta gaya masu Abuja amma ba su ji ba. Ka san duk wanda kalmar bata ta hau a kansa ba za ka iya shirye da shi. Wa man yudlilillahu ma lahu min had wa ma lahu min mudil. Duk wanda Allah ya batar da shi ba wanda zai iya shirye da shi. Allah ya kara mana shirya. To haka shine ya ce wa ashadda quwwatan, kuma sun fi su ƙarfi, wa atharan fil ardi, kuma sun fi su tara gurabu alamomin su tara. Malamai suka ce su ne kamfanoni, kamfani kamfani da aka yi a duniya a da, masu kere-kere wanda a suka yi wani yanzu. An gane? Sun fi, an fi ci gaba ba, duniya tana komawa baya ne ba. An gane ko? Sun tara abin duniya, amma fa ma agna anhum ma kanu yaksibu. Abin da suka kasance suna tarawa bai amfana musu komai ba a lokacin da azabar Allah ta zo. Shi sa shi abin duniya ba zai amfane ka ba in ba kai amfani da shi ba. Ku gane yare na ba fa? Kamar abin duniya ba zai amfane ka ba in ba kai amfani da shi ba. Dai za ka ta tara shi ne, bai da amfani tare da kai. Ka ci, ka sha, ka bayar, kai kyauta, kai sadaka, ya amfani ka, ka amfana. Amma ka ta aje shi, ka ta aje shi, to bai amfani ka kuma ya zama matsala a rayuwar. Ba ku san yanzu ɗaya ba sa bin gado ba.
Ba sa biya fa bashi, eh sorry, bashi ba sa biyan bashi. Mutum zai mutu, ka rasu, kai ka tara, kai ka yi wahala, ka bar musu miliyoyin kuɗi. Kamar a ce mutum ya mutu ya bar miliyan 100, kawai mutum ya zo ya ce da Allah shi ga takarda ga komi, yana bin babansu miliyan 10. Ga baban ya sha wahala ya bar musu miliyan 100, amma yana bin baban miliyan 10. Tun da ya kawo bashi ya ce gashi shi baban na bisa ga miliyan 20, sun karɓa ya yi ba wani abu. Amma wanda ya zo ya ce yana bin baban miliyan 100, ga ba takarda, sai su ce gaskiya to a je kotu. A wurin karɓa ba su ce a je kotu ba, sauƙi ba su ce a je kotu. Ya an je kotu, idan ya ci nasara to, in bai ci nasara ba gaskiya su ba za su iya cire cikin miliyan 100 ba, su cire miliyan 10. Abin da ake fama da shi a yanzu ke, wallahi ba sa biya. Kako duk mutumin da ya mutu da bashi a kansa ya shiga uku. Wallahi kabarinsa ba zai taɓa jin daɗin shi ba sai an biya bashi. Wallahi ku ji na rantsuwa ko? Wallahi summa tallahi, in mutum ya mutu da bashi, in ba a biya masa ba, ba zai ƙara kwanciyar hankali ba a cikin kabarinsa sai an biya masa. Manzala su soma ya ce ko da ya mutu a fagen yaƙi na taimakon addinin Allah ya yi shahada, wanda ya yi shahada kai tsaye ke shiga aljanna, amma shi ba zai shiga in dai akwai bashi ba sai an biya. Kuna ganewa? Don haka a yi ƙoƙari a dinga biyan bashi, a yi ƙoƙari a biya bashi. Don kin tara kin aje ga bashi a kanki bai da amfani. Akwai wani bashi da wasu ba su san da shi ba, na kusan ka bai ma san da shi ba, mijin ki ba bai san da bashin ba, ɗayan ki ba san da bashin ba, maman ki ba san da bashin ba. Akwai irin ire-iren wannan bashin da haka bai kamata mutum na rayuwa irin wannan haka kawai. Kowane irin bashi ne ya kamata akwai koda mutum kwara ɗaya da za ka sanar da shi, domin akwai mutanen da irin wannan alaƙa in ta haɗa bashi ya shiga tsakaninku, sai su ji nauyin su bayyana wannan bashi bayan mutuwa, kuma ba su yafe ba. So da ka kasa samun natsuwa a cikin kabarinka. Haka kar ku tara dukiya ba ku biya bashi ba, kai baka ci baka sha ba, yara su zo su gaje abu su ki biyan bashi. Ya ranar kiyama fa ma agna anhum ma kanu yaksibun, abin da suka kasance suna tarawa bai amfane su ba. Falamma ja'atuhum rusuluhum bil bayyinat, a lokacin da manzanninsu suka zo musu da hujjoji bayyanannu, farihu bima indahum min al-ilm. Ga hujja ta zo an ja aya, su Abu Jahl sai suka ce kai yanzu zaka ga Abu Muhammad, ai mu mun fi ka sanin rayuwar duniya, ko da ka zo mun san kaza, mun san kaza. Kuna ganewa? Suka yi alfahari da abin da ke gurinsu na ilimi, wannan ilimi na jahilci ne ai, da abin da suka tara. Idan mutum ya koma yana alfahari da abin da ya tara a duniya, amma baya ƙoƙarin dan bayar da wannan abun dan gyara kabarinsa, to a sararre sunan shi. Irin wannan alfahari ne wanda bai da amfani. Kun gane? Wa haka bihim ma kanu bihi yastahzi'un, abin da suka kasance suna yin izgili na azabar Allah cewa ta zo, haka bihim sai gashi ya same su, ya wajaba akan su, ya danne su. Allah ka tsare mu. Falamma ra'au ba'sana, wai ba su tashi imani ba sai lokacin da suka ga azabar Allah. Ka san wata ba ta tashi sadaka, kuna ganewa? In ga mace ta fara yawan ta sadaka, to ta fara samun matsala. Kan talabijin ta tashi ya ce zai kawo aure, yanzu ma an yi kaza, sai ta fara ɗaliban ta kan za ta wannan doguwar ta dinga sha, sai ta fara sadaka 500, 1000. Falamma ra'au ba'sana, a lokacin da suka ga azabar mu ta zo, qalu, sai suka ce amanna, Allah yanzu muka yi imani, mun gamsu, mun yarda. To kuma in azabar Allah ta zo kace kai imani, imani bai da amfani. Kun gane ko? Wahdahu, shi kadai. Ai kama abin da kuke yi ne mata. Mace ta kadai da mijinta ba za ta iya kama kayan mijinta ta wanke, ta goge, a sa turare, a jera, a gyara mai, ya dawo a tarbo shi da kaya, a gyara kaza, in yayi nan ana kiransa ana girmamawa. Ita kadai kenan ba ta yin wani. Daga ranar da wata ta shigo, wai sai ta fara yi. Ta ya gane cewa ƙarya ne, ƙarya kike. Kina ke kadai ba ki ba yanzu ya da Allah ku gaskiya. Wacce ta fara, sai da ta ga wata ta shigo sai ta fara yin haka. Da Allah wannan Gaskiya ne? Kina yi don wannan ne. Ai abin da ya kamata da ban haka kiki, ko da ta zo ta same ki haka kiki, ko ba haka bane? Ba sai lokacin da ta zo ba kawai sai ka ga wani canji ya fara. Shi yasa kuke ba mata, kuna ba maza sata ansa ne. Kuke da kin yi haka zai ce kuke maganin mata da muka karo aure. Abin da ba a yi maka sai a fara ne kawai. Ko da ba dan wa ba, ko da ba dan Allah ba. Saboda haka da suka ga azabar mu sai suka ce Allah, mun yi imani da kai kai kadai, wa kafarna bima kunna bihi mushrikina. Abinda muka riƙe muna shirka da shi a matsayin alloli mun bar su ya Allah. Ina falam yaku yanfa'uhum imanu, a lokacin imani baya amfani. Haka Fir'auna ne da ya ga zai mutu ya ce ya yarda da Allah, ya yi imani. Allah ya ce ƙarya kake, sai ka shiga wuta. Allah ya tsare mu. Lamma ra'u ba'sana, saboda haka imani ba zai amfani ba idan azabar Allah ta zo. Sunnatallahi, wannan sunnar Allah ne, ma'ana Allah, ɗabi'ar Allah ne a bayan doron duniya. Qad khalat fi ibadihi, a can da tun a farko ma an yi irin su Fir'auna. In an ka maka wa'azi gaki, to kawai in azabar Allah ta zo, ka san shi wa'azin Allah ba irin namu bane. A ja aya, a ja hadisi, a nasiha. Shi wa'azin Allah in ya zo kawai sai dai kai a bada labarin ka, amma kai ka wuce kuma. Kun fahimta? Da zo Fir'auna ba labarin shi ake ba. Musa ya ta masa wa'azi ai. Bai ji wa'azin Musa ba. Ya ma ɗauki matakin kashe Annabi Musa alaihi salam. Amma da wa'azin Allah ya zo ba, ya ji wa'azi amma wa'azin bai mai ya amfani shi ba. Har yanzu Fir'auna yana nan a gidan tarihi a Egypt. Har yanzu. Da wani shi ba chemical aka samu gaba ba. Kuma ka gwada ka gani, mutane na mutuwa, waɗannan kafirai in suka mutu ai su wani karon kafin su yi wannan abin da suke yi na ya ke cin su bayanin su ne, kafin su yi shi wani karon sai wani ya sati ɗaya ba a yi ba, wani sai ya wata ɗaya ba, wani ya wata ɗaya a mutuwa ne shekara ma. Kun gane, a ci tara kuɗi kai mun gode ma Allah musulunci, kai an yi maka mutuwa yanzu kuma aiki ya same ka. To wannan abin in za a aje mutum sai an sa chemical, sai an fasa cikin an cire kayan ciki. Amma duk da haka a ranar da za a ci wada za ki gani, na taɓa ganin su ɗaya za ka yi baki kirin ma. Ina ka tsare mu. Amma Fir'auna shi Allah shi ne ya samu chemical da kansa, yana nan a sandare ya tsaya a haka, baya ɗoyi baya kuma yana nan yadda yake. Allah ya ce haka daman zai aje shi sai duniya ta tashi, dan ya dinga zama wa'azi na aikace ga waɗanda suke kangarewa da bijiri. Al-yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. A yau kowa da ruwan nan ya halakar da su duk sun tafi, ko gawa ba gani ba. Amma shi Allah ya ce gawa ka za mu fito da ita waje, ‘yan baya ma za su same shi. Tsakanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi mu al'ummar sada da Musa kusan shekara 2000 da zuwa 3000, amma kuma gashi an tarar da abu kuma yana nan har yanzu. Kun gane? Dan ya zama wa'azi a gare mu. Allah ce kada khalaqin, wannan sunnar Allah ce a bayan doron duniya wacce ta gabata a cikin waɗanda suka gabace mu daga cikin bayinsa. Wa khasira hunalika al-kafirun. To lokacin da azabar Allah ta zo, a lokacin kafirai ke yin asara, asara ta ƙarshe. Shi yasa biyan da kaga kafiri yana ƙonewa, yana jin daɗi, yana kaza, ka bashi ɗan lokaci kaɗan ne, da ya mutu an gama. Ya ce wala yaghurrannaka taqallubul ladzina kafaru fil bilad. Karwa da kafirai yadda suke jin daɗi a duniya ya ruɗe ka. Allah ta'ala ya ce mata'un qalilun, ɗan jin daɗi ne ɗan kaɗan, za su mutu sun wa ma'awahum jahannam, da sun shiga an shiga wuta babu ranar fita. Allah ya tsare mu. Da haka ƴan uwa, a yau mun kawo ƙarshen ainihin tafsirin wannan sura mai suna Suratul Ghafir, wanda tun shekara 2 da suka wuce muka kwana a cikin ta ko? To sai yau Allah ya kaddare shi yasa komai ko kaddaran Allah ne. A waccan shekaran wacce kafin ta corona, da muka rufe tafsiri, babu daga cikin malaman da su masu sauraron tafsiri ba wanda baya jin cewa baɗi za mu karasa. Amma kuma Allah ta'ala shi a wurinsa ya san ba za a karasa ba, yana da ilimin gaibi. Wa ma tasha'una illa. Yasa duk abin da kika zaki tafi ki, in kika nemi shawarwari na mutanen kirki, kika nemi shawara aka baki shawara, ki azama kika yi yadda kika ga yayi din, ki bar ma Allah, haka Allah ya kaddara. Dan bai yiwuwa abin da ko duk abin da kake so yi in ba Allah ya so ba baya. Kun fahimta? Da haka tun daga farkon surar nan, abin da muka karanta na ayoyi da fassara da bayani na daidai daga Allah ne, ya kaddari zan faɗi haka.
Na kuskure da aka samu a ciki daga gare ni ne saboda ƙarancin ilimi da kuma tuɓa na harshe. Allah ka gafarta mana wannan kurakurai ya shafe su daga cikin zukatanmu. Na biyu kuma, insha Allah karim, gobe in Allah subhanahu wataala ya samu na raye, za mu shiga sabuwar sura a tafsiri, shine Suratul Fussilat. Allah ya nuna mana wannan lokaci lafiya. Akwai tambaya? Babu. Na'am.
An muna so da Allah a ce wannan tsaya, akwai magana da
Masu tafsiri. Na'am. Assalamu alaikum warahmatullah. An ce shugabannin